Tarkashi. Masu saurare, sau gyara zama tsaf domin jin sabuwar waƙar shahararren fitaccen jarumin nan, wato dai Dauda Kahutu Rarara, wadda ya yo a jiya nan, wato dai sharhin Jagaba. Masu saurare, jiya ne muke samun rahotannin cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa a gobe sassafe da misalin ƙarfe 7 na safe ya fito zai magana kan zanga-zangar lumana da ake gudanarwa a Najeriya. Wato dai kamar su jihar Lagos, Kano, Jigawa, Abuja, Katsina da kuma dai sauran jihohi na Najeriya. Masu saurare, daga jin wannan furuci na Bola Ahmed Tinubu da ya yi, wato dai tuni wannan dai jarumin nan na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya sabuwar waƙa mai suna Maganar Jagaba. Masu saurare suka biyo mu sannu a hankali domin jin kalar wannan sabuwar waƙar da mawaƙin ya yi, yayin da ya matuƙar taka rawar gani a cikin wannan waƙa ta sharhin Jagaba. Masu saurare, amma kafin kai tsaye mu tsunduma zuwa labaran da kuma dai waƙar wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, za mu fa sauraron ya kasance wannan shine fa kenan. Don kuma za ku tashar barka albarka da kuma subscribing. Wannan mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka domin sauraron waƙar Rarara ta Jagaban. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin tarkashi. A jiya dai muke samun rahotannin cewa wato dai mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kuma sannan jagaban al'umma, a gobe nan zai magana da misalin ƙarfe 7 na safe akan wato dai zanga-zangar lumana da ake gudanarwa a Najeriya. Duk dai cewa wato dai Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kalar zanga-zangar da 'yan Najeriya suke ta yi, amma dai hakan bai hana shi gobe ya magana ba, domin wasu daga cikin 'yan Najeriya a jihar Kano an bayyana cewa fa ko da a ce bai magana ba, tabbas da a gobe Litinin za a yi taro, za a tafiya can zuwa Abuja domin ganin an je an cin mai komai ta faru ta faru. Masu saurare, duka daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara da ku a cikin labaran namu na anjima. Sai dai mu huta lafiya.